Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Fasubhanallah. Hina tumsuna wa hina tusbihun. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد رسول الله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ganin zagayowar sati insha Allah mu haɗu a wannan munasaba ta darasinmu na littafin Ahkamul Jana'iz a yau 29 kenan, 28, na 28 ga watan ɗaya, hijiran ma'aiki mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shekara 1445, daidai yake da nawa kenan? 15 ga watan takwas miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2023. A ina ne za mu tashi? 82 ko? Na'am, muna nan shafi na 126 kenan ko? A matsala ta 82, malam ya ce wa du'a'u baina takabiratul akhira wa taslim mashru', wato addu'a tsakanin kabara ta ƙarshe da sallamewa shari'a ta yarda da ita. Li hadis Ya'fur an Abdullahi ibn Abi Aufa radiyallahu anhu. Saurana hadisi na Ya'fur ya ce ya halatta, bal ma shari'a ce, idan mutum ya yi kabara ta ƙarshe kamin ya sallame ya yi addu'a. Karamanta akwai masabobi kamar Hanabila da Shafi'iyya suna gani a kabbara ta ƙarshe da kayi ta kawai ka sallame. Amma Malikiya ma sun faɗa cewa idan mutum ya kabbara ta ƙarshe ya samu yana kabbarawa ya sallame, ko in ya kabbara ya numfasa ya addu'a a nan, sa'an nan ya ja lokaci ya sallame. Su sun ba da fuskar duka guda biyu. To shi ma nan malam ya ce yin haka shari'a ne. Ga hadisin nan zai kawo, ya ce shahidtuhu wa kabbara ala janazatin arba'an thumma qama sa'atan, yani yad'u, thumma qala atarawni kuntu ukabbiru khamsan? Qalu la. Qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru arba'a. Yace shahidtuhu, shi wato Ya'fur yana maganan ya halarci Abdullahi ibn Abi Aufa, a ya halarce shi ya yi sallah majanaza Sai ya yi kabbara huɗu. Sun maƙama sa'atan, sannan ya tsaya wani ɗan lokaci, ya niyya da wato yana addu'a. Su maƙala, sai ce: a tarauni, kuna gani, kuntu ukabbiru khamsan, kamar zan yi kabara biyar ne tunda na yi shiru, na yi kabara ta huɗu ban sallame ba, na yi shiru ina ta addu'a, kuna ji zan ƙara cikon ta biyar ne? Qalu la, suka ce a ba mu tsammanin kai haka. Qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yukabbiru arba'an, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kabara huɗu yake, don haka ni ma huɗu na yi. Akhrajahu al-Baihaqi bi sanadin sahih. Summa akhrajahu huwa Baihaqi da Ibn Majah wal Hakim wa Ahmad min tariq Ibrahim al-Hijri an ibn Abi Aufa bihi, da dai wannan hadisin, illa annahu rafa'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Naga annahu kamar maimaita ta aka yi, guda ɗaya ce. Illa annahu rafa'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai shi Abdullahi ibn Abi Aufa a wancan hadisi ya yi rafa yan hadisin zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Ma'ana an ce hadisi marfu'i ne, to ya ɗaga maganan zuwa ga manzon Allah cewa annabi ya yi ko ya umarce su cewa su wato yi addu'a bayan kabbara ta huɗu sannan su sallame. Wa za da ba da ƙaulihi, ya ƙara bayan faɗarsa inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru arba'an, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi a cikin kwanukan shi ya kasance na yin kabbara huɗu. Thumma yamkuthu sa'a, sannan ya ɗan jira wani lokaci, fa ya ƙulu ma sha Allahu an ya ƙula, sai ya faɗi abin da Allah ya so ya faɗa na addu'o'i. Thumma yusallim, thumma sallama, sannan ya sallame. Wa qala al-Hakim, Imamu Hakim ya ce: hadha hadithun sahihun, wannan hadisi ingantacce ne. Wa Ibrahim lam yaqum alaihi bi hujjatin, wato shi Ibrahim ɗinan da ya ce min ɗariƙ Ibrahim Alhijiri bai tsaya gare shi ba, wato ma'ana bai yi kai komo ba a cikin maganan kasancewan hadisin hujja ne ko hadisin wato yana da rauni. Qultu bala, Malam Albani ya ce sai na ce eh, haka ne, bai tsaya ba gare shi. Walidhalika ta'aqqabahu Zahabi bi qawlihi, don haka Imamu Zahabi ya masa taqibi da faɗarsa, ya ce qultu da'afu Ibrahim, wato ku raunata Ibrahim ɗin nan, wato na Ibrahim al-Hijri mai rauni ne. Qultu, na cewa zalika li su'i hifzihi, wannan saboda dai yana da raunin hadda ne. Wa qad ashara ila zalika al-Hafiz bi qawlihi fi Taqrib. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin littafin shi a Taqrib Tahdhib, yana da littafi kuma Taqrib Taqrib, duk dai akan magana jarh wa ta'dil, ya faɗa ya ce layinul hadis, shi Ibrahim ibn al-Hijri wato yana da raunin hadisi. Rafa'a mawqufat, ya ɗauki wasu hadisai wanda ke mawqufat na ya rafa'a su, wato hadisai ne na sahabbai ya ɗaga darajar su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin nan tarfi'i da yamma mawqufai ya gwada kaman bai kiyaye su da kyau ba, yana da raunin hadda. Mas'ala ta abin nan 83: thumma yusallim, sannan mai sallar janaza ya sallame, taslimataini, sallama guda biyu, mithla, kwatankwacin taslimihi fi salatil maktuba, sallame wannan da zai yi a cikin sallah ta farilla. Ihdahuma an yaminihi, ɗaya sallama daga dama, wal ukhra an yasarihi, ɗaya kuma ya ta a hagu. Li hadisi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda.
Qala, ya ce thalasu khilalin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya fa'alhunna tarakahunna nasu. Yace wato ɗabi'u guda uku manzo Allah ya kasance na yawan aikata su a cikin ayyukan ibada, amma mutane sun ba su ba sa yi. Ihdahunna, ɗaya daga cikin su, a taslimu alal janazati misla taslimi fi salah, sallah sallamewa ga janaza kwatankwacin yadda ake sallamewa a cikin sallah. Me yasa ya faɗi wannan maganar? Saboda a lokacin masab Malikiya ta yi ƙarfi a Madina, ta yi ƙarfi a Makka da sauran Hijaz, kuma masab Malikiya sallama ɗaya ke. Ina kuna ai haka ake ko? Assalamu alaikum, kuma shi ma da murya sassauƙa, haka Malikiya suke yi. To shine yake ganin cewa Annabi ba haka yake yi ba, yana yin sallama guda biyu kamar irin yadda yake sallamewa ga sallar farilla. Me yasa mutane suka bar sallama biyu? Akhrajahu al-Baihaqi bi isnadin hasan. Imam al-Baihaqi ya hito hadisin nan da isnadi wanda yake hasan. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce isnaduhu jayyidun, isnadin hadisin mai kyau ne ƙwarai. Wa fi Majma'i Zawaid, a cikin littafin Majma'i Zawaid, a gashi nan ya ba da mujalladi da kuma shafi. Ya ce wa rawahu Tabarani fil Kabir, Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin komai da komai a cikin littafin shi al-Kabir. Wa rijaluhu thiqatun, kuma rijal na hadisin wato siƙoƙi ne dukansu. Wa qad thabata fi Sahih Muslim, ya tabbata a littafin Sahih Muslim wa gairihi da wani wannan, Annabi na Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'ud, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ce maza Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi, kana ya kasance yusallimu taslimatain, yana yin sallama guda biyu fi salati, a cikin sallah. Fa baina anna al-murada bi qawlihi fil hadith al-awwal, wannan fa wato ko da kasancewar wato abin nufin shi a cikin hadisi na farko can wacan magana ta sama da ya ce mislar taslimi fi salati, wato kwatankwacin sallamewa a cikin sallah, yana nufin sallah maktuba. To wannan shi ma da ya ce fi salati din, taslima ta ne fi salati, yana nufin aljanaza, saboda ana magana kan janaza ne. Ai taslima ta ne alma'ahudataini, wato sallaman nan biyu da aka saba da ita dama can, wadda ita aka saba a sallar farilla. To shi haka ya ruwaito manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana sallamewa sallama biyu a janaza. Malam Albani ya ce ga can a cikin abin nan. Qultu hadithu Abi Huraira inda al-Baihaqi isnaduhu hasan. Yace hadisin can na Abu Huraira wanda Baihaqi ya fitar yana da isnadin shi hasan ne. Wala ba'sa fil amal bihi, wato ba laifi ai aiki da shi fi misli hadha al-mawdu, a fi misli hadha al-mawdi, a irin wannan wuri. Wa in kana mawqufan, ko da kawai hadisin mawqufi ne, wato ba daga shi zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An ce hadisi mawqufi ne, hadisin sahabi ne, ba marfu'i ba. Na'am. Malam ya ce wa ya hatamilu annahu ya'ani bil idafati ila dhalika annahu kana yusallimu taslimatan wahida aidan. Yace wannan hadisin yana nihi da shi in ka jingina zuwa ga wato Shi manufar marwaicin shi Ibrahim Alhijiri yana nihin manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya kasance yana yin sallama sallama ɗaya, bin nazar ila anna zalika kana min sunnatihi sallallahu alaihi wasallama fi salati aidan, tare da yin tsokaci da duba cewa wannan din ya kasance a cikin wato ɗabi'a ce da hali na manzo Allah din yana yawan yin haka a cikin sallah. Ai annahu sallallahu alaihi wasallama kana taratan yusallimu taslimataini, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya kasance yana sallama biyu, wa taratan taslimatan wahida, wani lokaci sallah ɗaya, ai sallama ɗaya, walakin al-awwal akthar, sai dai ya fi yin ɗaya, wato ya fi yawaita yin sallama ɗaya. Ghaira anna hadha al-ihtimal fihi bada fihi bu'dun, wato wannan ihtimali da yayi ya ce akwai nisa a ciki, akwai nisa ga ihtimalin shi, lianna taslimata alwahidata wa in kanat thabita anhu, ya ce tunda yake sallama ɗaya a cikin janaza ko da yake da kuma sallar farilla, ko da yake abu ne tabbatacce ya tabbata anhu daga manzo Allah din hakan na faruwa sallallahu alaihi wasallam, tsira Allah da aminci Allah sabata gare shi, lakin lam yarwiha Ibn Mas'ud, amma Ibn Mas'ud bai ruwaito wannan ba. Fala yazharu annaha tadkhulu fi qawlihi al-madhkur, to wannan ba zai ba da ma'anar cewa wannan magana akwai ihtimalin cewa sallama ɗaya sallama biyu na iya shiga cikin wannan ihtimali nashi a cikin magana shi Ibrahim Alhijiri can da ya faɗa. Mithlu taslim fi salati, wato a ce shine misalin abin za a buga da shi a wajen wato sallamewa cikin sallah. Abin da yake nihi shine wato abin da hadisan suka zo guda biyu ko uku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallama biyu a cikin sallolin farilla, wannan abu ne haka yake, ba manta ba. Kuma da a Malikiya shi ma ai sallama ɗaya ake, ko an tuna assalamu alaikum, haka aka saba mafi yawa. Yanzu ne za ka je a masallatai hadda na magabatanmu ana yin sallama biyu. Ina ga yanzu wanda suka koma ga wannan suna suka riƙe matakau, ina ga sai jasawa sallama guda guda suke. Akwai magana can baya kuma haka din manzo Allah na yi, ce amma bai ihtimalin ba zai yi ba tunda ya fi yawan yin sallama biyu yana ɗaya. Wayan kana na ji wani malami ya kore gaba ɗaya, ce da hadisan suka ce manzo Allah na sallama guda ɗaya da ifai ne. Amma shi Malam Albani ya ce wannan hadisi ko da yake shi Ibrahim Alhijiri ya rafa a hadisin an da a fashi a nan, amma da yake wato targibi ne, kadan ta yawo da mu kila ba gane abin ba, bari in koma mana can in sauke giyoyi. Wato hadisai da ifai ba a bauta ma Allah da su kwata-kwata. Duk wani hadisi da ifi wanda za a kafa hujja da shi a ɗora wani hukunci na shari'a a kan shi ba a aiki da shi. Inda kawai ya halatta a yi amfani da hadisi da ifi sai an cika sharuɗa guda huɗu. Sharaɗi na farko ya zama targibi ne za a yi, kwaɗaitarwa ne, wani aiki ne ibada za a kwaɗaitar. Sharaɗi na biyu ya zama tarhibi ne, wato za a tsoratar, na tsoratarwa ne hadisin, ya halatta ya amfani da shi. Sharaɗi na uku ya kasance ba da'ifun jiddan ba ne ba, hadisin mai rauni ne kuma rauni ƙwarai. Sharaɗi na huɗu wanda zai yi aiki da hadisin ya faɗa cewa hadisin nan da ifi ne, amma a muhallin da zan yi aiki da shi saboda targibi ne ko tarhibi ne kawai. Akwai inda Ibn Kasir ya kawo cewa sharaɗi guda biyar, cewa shi wanda zai aiki da hadisi da ifi Sai ya kalkale hadisai ga baki ɗaya na tantance tsakanin da'ifai da mawdu'ai da sahihai da hasan, sannan ya halatta ya yi amfani da shi. Akwai za a samu da dama wanda ina ba za ma zai yi ba a sa sai mutumin zai amfani da hadisi da'ifi targibi ko abin nan ko targibi ko tahziri, to ya zamo yana ko cikin duhu ya laluba hadisi da ifi yana gane shi, kuma ya san sahihi, ya san hasan, ya san mawdu'i. To wannan shar'i na biyar na Imamu Ibn Kasir ba cika kawo shi ba, amma dai wannan hudun in sun samu ana yi. Shi yasa shi ma na Albani ce to ko da haka a irin wannan wato mawqifi, a irin wannan mawdu'i, to tunda targibi ne, an yi sallah, an yi duk abin an gama, misali wani ƙarin lada ne a yi sallama biyu, ko kuma kar a karya aikin wani, sai akwai sallama ɗayan akwai biyan. Ta irin wannan halin ana iya, tunda an samu ɗan gurbin sawa dama. In kula da kyau, kullum musulunci wato ya fi so a tabbatar da a kore. Lalurori ke sa musulunci ya kore, a mafi yawa musulunci ya fi so a tabbatar. Shi yasa ko da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, a cikin al'adu na Larabawa da waɗansu ɗabi'u, wato ya tabbatar da dama daga ciki wanda shari'a tabbatar. An tabbatar da yanke kumba, an tabbatar da wankan janaba wanda dama can abin nan Laraba suna yi, an tabbatar da abin nan shayi dama suna yi Laraba, an tabbatar da irin gara saukar bako a kwana uku farko dole ce, bayan kwana uku haka suke abinsu dama can sun. An tabbatar da takaba, aka yi mata 'yan gyare-gyare. Akwai nau'in kasuwanci wanda suke yi irin kamar kasuwancin salami, kamar irin ka abin nan, kamar irin su kira'i, kamar irin su a musaga, kamar irin su a muhakala da ire-iren wa'annan. Musulunci ya da murabaha ko da musharaka da sauransu, duk suna yin wannan. Musulunci ya ɗauki wasu ya tabbatar, wanda masu munin ya kore su. To ko hadisai guda biyu in ka gansu sun ci karo, in dai dukan sun inganta, da dama malamai sun ce bai yiwa a wurgar da wani daga cikinsu, bai yiwa a wurgar da wani daga cikinsu, sai dai a haɗa su. Misali hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Mughirah bin Shuba akan maganan bai halatta ba mutum ya kalli gabas, ai ya kalli alƙibla yayi bauli ko ya ba haya, haramun ne wannan alal itlaq. Mughirah bin Shuba ya kawo hadisi kan haka, amma kuma sai ya kawo wani hadisi daura da wannan, yace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ma annabi ruwa, ya riƙe mai sanda, ya tafi ya kafa sandar, ya sa jubba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi inuwa jikin sandar, ya samu wani ya ƙara wani ga sanda annabi ya kafa, ya samu wani kara ko wani sanda ya ƙara kafawa, sai sa rigar shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai biya buƙata ta wannan shamaki, saboda hili ne fallau. Saboda haka bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe, sai Mugira ya ce wato annabi sallallahu alaihi wasallam bai kalli alƙibla ba, bai ba alƙibla ba a wajen wannan biyan buƙata. Sai Abdullahi dan Umar ya ce ba da gangan ba, wata rana na je gidan yayata, ta ce da Allah in hau bisa rufin ɗakinta in mata wani ɗan gyaran ruwa na zuban mata. Na hau, sai na hangi annabi kuma a gidan ɗaya daga cikin iyalan shi ya tsuguna yana kallon alƙibla, ga alamu kuma ban ɗaki ne. Wannan fa ilimi ne. Shine malam mai gaba gada yake zagi, wai wani sakar ya hau shigifa ya hangi annabi yake zuwa yana faɗi. Bai san rayuwar manzo Allah gabaki ɗayanta ba, shine addinin. Don haka aka ce to wannan hadisan guda biyu, wannan ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya alƙibla bai kalle ta ba, wannan ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli alƙibla, kuma duk sun inganta. Sannan ga hadisi can ya ce haramun ne kallon alƙibla ko juya mata baya. Malamai suka aiwatar da hadisan gaba ki ɗaya. To tunda wannan an ga annabi kuma ya tabbata, kenan a cikin gari akwai sassabci. Makaruhi ne akwai matsala a cikin gari, an riga an gina ban ɗaki haka, saboda ban ɗakin da ya hanga an ambata ɗaya daga cikin mata manzo Allah ne, wurin ya kunci, dole sai nan ɗin za a iya duba. Za kana iya ka sa wani ya zana maka gida, za a yi gidan Wani ban ɗaki kila na ɓangaren mai gidan ko ɗaya daga cikin wata mata daga cikin matan ya kama dole alƙibla zai kalla, duk da ka juya shi ba zai yi ba. In an samu haka shi ke lafiya lau, za a iya yi. Amma in daji ne akwai fili fallau haramun ne duk da aka yi. Kuma ko a gidan akwai dama to akan musabbanci ka juya ma alƙibla baya ko ka kalle ta bai kamata ba, sai dai ka karkata. Sai zama duka hadisan guda biyu kowane zai aiki. A gida ya halatta in ba yadda za a yi, in akwai za a yi makaruhi ne, a daji haramun ne ko ta aka juya. Amma in daji ya ɗauki kamannu irin na gida, mutum ya tsaya jeji ne, can ga wasu mutane can wajejen wata inuwa, nan motoci suna tahowa haka, nan ga kuma daji ne, to sai ya kalli ina ne ya fi sauƙi yadda zai suturta kanshi, ya kalla in ta kama a nan ɗin sai ya kalli alƙiblan, dole haka zai yi. Saboda me? Saboda ad-daruratu tubihul mahzurat. Wannan ma da kake magana in ka tsananta hatta haram ɗin ma haram sosai, haram ta tai tana koma halak. A ci mushe a shagiya sai zama halak, in ma baka yi ba kayi laifi a wani yanayi in dai lura ta kama. To ta lura ta kama sai a ce shikenan a iya yin haka. To ka galibi wannan ilga'i sai malam ya ce to haɗa hadisan haka, shi yana ganin wajahin haka yafi kama a kai, wato bisa ihtimalin shi wancan marwayacin. Ya ce na'am, wallahu alam. Wal hadisu shi wannan hadisin ya ba da shaida ga waɗansu hadisan ne. Yarwihi shariku walil hadisi shahidun. Wannan hadisin kuma yana da wata shaida, yana da wani hadisi da zai ƙarfafa shi. Yarwihi shariku an Ibrahim alhijri, Sharik ya ruwaito shi daga Ibrahim ɗin da ya wancan da ake magana. Ai kun ga in an kalli hadisin shi wato min ɗariƙi Ibrahim alhijiri an wato an Abdullahi bin Abi Aufa ko wannan kuma da ya ce na da wata hanya, shi kuma wato an Ibrahim ne, an Ibrahim alhijiri, amma kuma Shariku ne wato ya ruwaito shi. To kaga wato kama an samu ƙasan ai saman ya canja daga ƙasan, tunda kaga nan saman na'am, kaga nan saman sai ya ce wa qad taqaddama bi lafazin akhar fihi al-jumlatu al-akhira minhu wa huwa an-naw'u thani, safha sai kawo shi. Wa du'a bayna takbirati al-akhira wa taslim mashru' li hadith Abi Ya'fur an Abdullah bin Abi Aufa. Abu Ya'fur daga Abdullah bin Abi Aufa, can kuma daga Ibrahim alhijiri daga Abdullah bin Abi Aufa. Kaga hanyoyin sun saba, sun canza. To gashi nan ya ce ammana Abdullahi bin Abi Aufa, shi ne matanin hadisin. Ammana Abdullahi bin Abi Aufa ala janazati ibnatihi fama kasa sa'a hatta zananna annahu sayukabbir khamsan. Abdullahi bin Abi Aufa ya shi ta rasu, yayi mata sallah, bayan yayi kabara ta huɗu kuma sai ya tsaya wani lokaci na ta addu'a har muka yi tsammanin kabara biyar zai yi. Thumma sallama, sannan ya sallame an yaminihi ta damar shi, wa an shimalihi ta hagun shi. Falamman sarafa, da ya gama sallah, qulna lahu, muka ce masa ma hadha, me kenan, me ma'anar wannan? Qala inni la azidukum ala ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yasna'u. Ni ba zan ƙara muku ba akan abin da na ga manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi na gaina yi.
Au hakaza sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya faɗi wani lafazi da ba wancan ba, yadda kuka ga nayin nan haka manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi yake yi. Akhrajahu al-Baihaqi, Imam Baihaqi ya yadda hadisin, wa sanaduhu da'ifun, wato sanadin wannan hadisin shi ma da'ifi ne, min ajalil hijri, daga wato ta dalilin wannan dai Ibrahim al-Hijri ɗin nan, kama taqaddama fil mas'alati sabiqa, kamar yadda ya ambata a waccan mas'ala ta gabata. Wa qad sahha anhu min dariqin ukhra, amma ya inganta da gare shi ta wata hanya, wato ba'duhu marfu'an, sashen hadisin marfu'i, wa ba'duhu mawqufan, sashen hadisin mawqufi, kama zakarna huna, kamar yadda muka ambata a nan. Warawa Ahmad fi masail Abi Dawud anhu, Imam Ahmad ya ruwaito daga masaloli na Abu Dawud an Ata ibn Sa'if, daga Ata ibn Sa'if qala, ya ce ra'aytu ibn Abi Aufa, na ga Abdullah ibn Abi Aufa salla ala janazatin, yayi ma wata janaza sallah, fa sallama taslimatan wahidatan, yayi sallama ɗaya. Lakin isnaduhu da'ifun, shi ma na hadisin isnadin shi da'ifi ne. Abu Waki Aljarahu ibn Mulayh, wato Abu Wakil sunan shi Aljarah ibn Mulayh, wa huwa da'ifun, da'iful hadis ne. Wattahamahu ba'duhum, sashen malamai sun tuhumce shi da miyagun halaye, ko sun tuhumce shi da ƙarya, ko sun tuhumce shi da fasikanci. Nan ba a faɗa ba dai, in an ce ittuhima ko wattahamahu, akwai wata tuhuma a kan shi na abin da ba shi da kyau. Abin wato shi yasa Allah ya sauƙa annabawa gabaki ɗaya, ba taɓa annabi ba da Allah ya aiko ya zamo ko kakan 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 shi na tara ya taɓa yin abin kunya ko abin faɗi, ba taɓa yi ba. Ba taɓa mahaifiya ko ƙanwan mahaifiya ko ‘yar uwan mahaifiya ko mahaifiyar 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 wani annabi taɓa abin faɗi ba ko abin kunya. Haka duk wata jaraba da Allah zai ma annabi, ba a samu annabi da ya taɓa yin abin kunya ko abin faɗa wanda zai zo ya faɗa ya zamo abin ya bayu zuwa ga warwarewar da'awar wannan annabi. Bai yiwa. Ba a taɓa samun tsatson wani annabi da kalma ta ƙarya, babu, saboda gudun kada ma a samu wani bayani ya kai ya komo a taɓa cewa an taɓa tuhumar shi da ƙarya ko tuhumar baban shi ko baban baban shi. Gaba ɗayan annaba suna gadar gaskiya ne. In ka tafi irin kamar a cewa ne ya hito siyasa yau, muje muje ya yi fake ɗin result, yau ai bai yi NYSC ba, yau ai to duk wannan ka je ka yi ta leƙe-leƙen ka gama, sai ka za ka iske komai zanzam. Haka annaba suke. Ɗazo na yaro yake tambaya ta, aha, to a gana tuna wani ya turo tambaya shi yana ko wani majalisar ne ko kuwa wancan ne an turo tambaya. Wani yake tambaya ta cewa akwai wata mata da yake so ya aura, an sa musu biki, an yi komai kaza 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 kaza, to amma kuma sai daga baya sai ya ji cewa wato wani ta taɓa yin wani kuskure, wai ta tura ma wani mutum hoton tsiraicin ta, kuma hoton ya yi ta yawo. Sai yanzu wani yake gaya mai hamma wani ya turo mashi. Na ce to shikenan, malanta za ka yi, in malanta za ka yi kaka aure ta, ko in siyasa za ka yi ko wani abu da za a gaya maka, za a gaya ma ɗanta wanda za ta haifa da kai. Amma in za ka kama kasuwa kawai ka yi ta batun kowa, ka yi ta kasuwa, ka yi ta abubuwa, ba ka je neman wani wajen ba ka ce ku zaɓen ko wani abu ko jama'a ku zo in gaya maku gaskiya, to wallahi ba za su yadda ba. Wanda kawai zai koma gefe idan wannan abin kawai ce haba nan fa mata ta kaji ba kai ba ka haifi da zace nan kai ba mamaka ba nan wurin kaza kaza ba shi ba. Amma irin wannan kada in aka rage sai ka iske ya hana gaskiya tasiri ga ɗan adam, sai ya laɓe nan kuma abin bai da alaƙa da kai. Shi yasa Allah bai yarda ba wani annabi baban shi ko kakan shi ko kakan kakan shi ko maman shi ko maman shi ko maman maman shi ta yi kuskure irin wannan, ba a yi, ba a yi. To nan kaga shi yanzu wannan wato an tuhumce shi, to ko da me aka tuhumce shi dai illa ce. Shi yasa magabata an samu wanda daga cikin malamai an ambata malamai da dama irin wannan ma, ko kuma ya ta maimaituwa.
An ambata ma Imam Bukhari wannan, an ambata ma Imam Zuhri wannan, an ambata ma Imam Malik wannan. Ya ji labarin malami tahiya sai da ya ta wata ya je ɗauko hadisi wajen shi. Ya zo gida aka ce bayan ya tafi gona, sai ya iske shi ya ɗauko ƙwarya yana gwada ma akuya, yana son ya kama ta, yana nuna mata. Ya ƙara matsawa, ya ƙara matsawa, ya ce a karmakallahu akuya ake kama? Ya ce eh. Ya ce a halama akwai wani abu cikin da ake nuna mata? Ya ce a dabara nake mata. Sai ya tahowa ce, malam ka zo mana, zo. Ya ce a karmakallahu lafiya lau. Ka zo mana, daga ina bako ne kai, ban san ka ba. Ya ce idan hadisai na zo wajen kan abin nan ne suka kana ma dabba ƙarya, saboda haka kawai cancel, na fasa. Kana ma dabba ƙarya, haka ba zan karɓi hadisan naka ba, kawai hankali na bai kwanta ba, kana yaudara akuya. To kaga an kai makura in aka samu illa ko ayya take cikin wato kwanakan malaman hadisi, ko yaya an kulle mutum gaba ɗaya. Yanzu ka duba Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa, ko san Abu Hanifa ko? A wajen malaman hadisi da'ifi ne, da'ifi, da'ifi jiddan, ba su karɓar hadisin shi ko kaɗan, ko kaɗan ba su karɓar hadisin shi. Haka almajin shi, babban almajin shi Abu Yusuf, da'ifi ne, ba su karɓar hadisin shi. Har ba kan cikin malamai hadisi ko kaɗan ba su karɓa, saboda waɗansu 'yan dalilai wanda rayuwa ba ta wofinta daga wannan ba. Amma hohau shi yasa gabaki ɗaya masaban Hanabila za ka ga wato wasu malamai sun yi hagu da ita. Ko shekan yana wani malami a wannan tasha ta Alƙausai yana magana, ya kawo maganan mene ne ka wata matsala ce kawo cikin usuliyat, yana magana kullu shay min Hanafiya nahnu la naqbaluhu, yana ta faɗa. Kuma magana ce da yake da duniya wanda ba su ma san me yake nihi ba cikin wannan, amma kai daga jin yana faɗan ka san da ya koma ce Hanabila ne suka ce haka, saboda haka shi kawai kaza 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 ya abin za ka ga haka abubuwan suke. To irin wannan da an kawo wannan ittihami aka ce ana tuhumar wane da ƙarya da ha'inci da wani abu na asha, sai kawai kamata ya hita layin ya koma fiqihu ko ya koma qadi'i, ya dai bar layin hadisi kawai. Wannan bai daɗi, zai ma ja mai turan silili, zai ja mai turan silili. Na'am. To ina ne yawwa, ittahamahu ba'dhum, sashen malamai sun tuhumce shi. Wa qad dhahaba ila taslimatayn al-hanafiyya, Hanafiya sun tayi akan salama biyu, kama fil mabsut, kamar yadda yake a mabsut. Na ambata mana kada mutum ya ji tsau, ko kada mutum ya ji tsau kan maganan Hanafiya. Kada kuma ta yanzu malaman nan duk ƙura'u ɗin nan, irin su a Imamu Hafs, irin su a Imamu Warsh da sauransu, da su Kisa'i, da duk wannan malaman ƙura ɗin nan gabaki ɗaya da ifai ne, duk hadisansu da ifai ne gabaki ɗaya, duk ƙura. Ko dai don sun mai da hankali kawai wajen harkar ƙira'a suke ta yi, suka ɗan shigo ashwa'iyan cikin hadisi kuma ba su tantance shi ba, duk rayuwarsu can suka bayar. Ko sun tafi a fiƙihu, duk rayuwarsu a fiƙihu suka bayar, suka shigo cikin hadisin, ƙwaƙwalwa ta fara rauni, sun fara diabetes lokacin ba sai tantance abubuwa, ya zo ya ɗauki wani abu ya burma cikin wani, kawai aka ce ku dakatar da shi daga nan kara kara. Da an zo wani majalisi kawai wani gangaren ya zo, aka je ya ɗauki wani abu ya soka cikin wani, kai ba shi ba ma, gangaren gangararin, gangaren na gangararin Imamu Zuhuri ko ai da malamai sun ce ba kawai a ƙyale shi, saboda abin da Haruna Rashid ya kai shi ya buga aka hiddo shi, yaya Qur'ani halitta Allah ne? Ya ce ran kai ba ma Qur'ani ba, ya ka ji kaga Qur'ani, kaga Qur'ani, kaga Attaura, kaga Linjila, kaga Zabura, kaga Sofa Ibrahim, dukkan su halitta Allah ne. Sarki ya ce ku sake shi. Aka kai shi gida, ɗalibai suka zo, ta yi kawo raƙi da ka wani abu saboda wahala. Ya ce ani taƙiya ce nake yi, wallahi ko da na yi haka wannan bugun da ake mai Imam Ahmad wallahi ban iya ɗauka shi, ai ta bugun mutum a haido shi ya ƙara faɗin abin da ya faɗa, a mai da shi abu gaci, wallahi ban iya. Ni haka ne ina nihin wannan yatsan da wannan da wannan da wannan don halitta Allah ne. Amma nan gida Qur'ani suka ce ka koma ka faɗa, ce ban iyawa.
Wannan bugun ban iya ɗauka ta yi. Daga nan wasu almajirai suka ce kawai mun bar maka kayanka, tunda dai kai har ma rago ne ko kai kaza mutane. Wannan wani abu ne wanda yake ana tsammani ya ɗauka taurin halin da irin abin da su Imam Malik suka ɗauka sauransu, wanda bai iya haka ba. Za ka iske dai abubuwa ne koya wanda Allah ya sa suka zamo irin ko ta ina aka gasa, sai ka iske sun gaso, irin su Imam Bukhari, irin su Shu'ba ibn Hajjaj, irin su Imam Muslim, irin su Imam Nasa'i, irin su Dara Qutni, ko ta ina aka gasa sun gasu. Wannan zaɓe ne na Allah ga mutum a juya a juya ko ta ina ya cancanta. Yau a je wajen ina sunanta an me ake cewa jaruntar, ka same su nan, a ilimin ka same su nan, a ko ina ka same su nan. Wani Allah ya bashi ilimin amma ba jaruntar, sai a ɗauki ilimin sai a jarunta ba samu ba, sai ga an samu suka. Wanda shi yasa za ga Imam Ahmad bin Hanbal akwai malamansa 'yan Shi'a wanda ya yarda da su. Ka sai yana tadlisi, yana tadlisi ƙwarin gaske, yana cikin mudallisun. Duk inda ga Imam Ahmad ya yi tadlisi, to in ka bincika cikin malamansa ne wanda shi ya yarda da su, waɗansu malaman hadisi ba su yarda da su ba. Sai ya cire sunan abin nan, sai ga ya yi tsalle da an bi a sha, to ai wannan bai zamani da wani ba, wani bai ji ga wani ba, ai wani ai Kufa ne, wani ai Masar ne, to ina suka haɗu? Da an gasa ce ai wanda ya tsallake malamin shi ne dan shi'an nan, shi ne ya ce wannan hadisi tadlisi ne ko rugas. To kaga abin wani abu ne wanda yake aiki ne na dan adam, kuma Allah ta'ala shi ya shar'anta irin wa'annan ayyuka, illa man rahima rabbuhu. To ina ga sai mu samu wurin kwana kenan ko? Ina 85. Ake kana mana magana a yawa, to shi kenan.
Wa barakatuh. A sharhin Bajuri ya ce ana son mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji Malam Aminu Daurawa shi ya yi ma marigayi Abba Saidi sallah masallacin GRA. GRA ko ina ne za a iya tunawa? GRA ne ko akwai inda aka yi sallah a GRA? Sanni ban daidai sallar ba, amma na ji wannan cewa ya ji Malam Daurawa ya yi sallah ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi wannan abu sai a yi ta abin nan, shi ma yana ta faɗa ne. Kuma karatu ne ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a sallar jo abin sallar janaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin. Akwai ɗan uwa da ya turo, ba sani ba ko nan majalisin ne ya turo wata tambaya mai wuya a amsa ta, sai an daure, zan kuma daure in amsa din. Zan amsa ta nan din kuma can din ma sai amsa. Ila yin tsammanin daga cikin majalisin juma'a ne. Shi yana tambaya cewa mahaifin shi ya sama mashi aikin custom, yana so ya je ya yi aikin, baya son aikin, amma dai mahaifinsu ya kai da fata lalle ya je ya yi aikin. Da an jima ana nema sai wannan din aka samu, amma dai shi yadda ya je an yi fatawa abin kawai bai natsu ba. To ya abin yake? Gaskiyar magana, asalin aikin custom haramun ne. Asalin aikin custom haramun ne. Sai dai akwai wata gwamnati da ta zo ta sa aikin custom din, ta sa mashi wani tsafta da wani abu wanda ba wannan ba. Amma dai duk wani aiki da za a saka na amsar rabanu hannun musulmi, duk wani aiki za a iya saka na amsar wato ushiri hannun musulmi, duk wani aiki za a iya saka ya zama kana amsar dukiyar musulmi, musulmi ne ba kafiri ba, bigar ibn nafs, wannan aiki haramun ne. Wannan aiki haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato kan magana gamidiya ko gamidiya, wannan bai Allah da ta yi zina aka jehe ta, annabi ya zo ya mata sallah, sahabbai suka ce annabin Allah, ya za a yi kai mata sallah wani hali mazinaciya ce? Sai ya ce laqad tabat taubatan law tabaha al-maqsu la taba Allahu alaihi. Yace ta tuba tubar da inda ta tuba tubar da inda wanda yake maksu ne, ainihin mai amsa rabanu ko mai amsa haraji ko mai tara 'yan kasuwa yana karɓar masu kuɗi, zai irin nan tuba Allah zai yi amsa mashi ya mai da haƙƙin mutane. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarara cewa Allah ya dkhulul jannata al-maqsu, bai shiga aljanna wanda ake amfani da shi yana karɓar kuɗaɗen mutane musulmi. Amma in maganar jizya ce hannun kafiri za a karɓa, wannan ya halatta. Amma amsar dukiyar musulmi yana tasarrufi, ya tafi ya nemo ya zuba, wani ya zo kawai ya ɗaura mai wani haraji, wata jinga haka nan. Manzo Allah bai taɓa lamunce wannan ba, kuma musulunci bai taɓa lamunce wannan ba. Irin wannan aiki yana da matuƙa haɗari. An samu wani gaskiya gara a yi, gara a yi. Wannan fitina ce tsakanin da Allah, fitina ce har ga Allah, wallahi tallahi fitina ce, fitina ce babba. Kuma aljanna tana da wai samu ta irin waɗannan hanyoyi. An samu wata ƙasa ta zo ta sa wani tsari wanda ta tsarkake wannan, to shi kenan ya tsarkake. Tana iya faɗin wasu dalilai ko wasu abubuwa cewa tara abin nan bil maqabil, misali ku ba da kuɗi maimako kaza ko maimako kaza ko mu yau ku hidima iri ta kaza, wannan kuɗi a faɗa bidibin nafsi ma da daɗin ranka cewa an ka ba da kuɗi Za mu yi maka hidima iri kaza da kuɗin, za mu sauƙa maka kaza, za mu je ƙasashen waje mai muku yarjejeniya iri kaza da kaza, da wannan kuɗi za mu yi amfani. Irin wannan za ka ga abin nan sai ya fita ciki. Amma in ba irin wanda yake an tantance ba, kawai haka nan bisa zalunci, to karɓar dukiyar musulmi haramun ce. Bigan ɗibi nafsi. In ka duba duk fatoyin malaman duniya gabaki ɗaya, abinda suke ce ba wato abin nan al jamrak ko jamalik, shine kamar aiki irin na fito, irin aiki na custom da sauransu. Aiki ne mai cike da haɗari, sai mutum ya taka tsantsan kwaran gaske. Duk inda za a yi wata harka ta amsa kuɗi daga hannun musulmi, ran shi a ɓaci, hankalin shi tashe, ka nemi a ɗaga ka daga wurin, mai da kai kana wani aikin ofis ko ana wani rubutun takardu ko wani abu, ko ma aikin tsaron wani ko gadin wani yafi a cikin aikin da koma kai da kai ne za ka riƙa amsar kuɗaɗen jama'a. Ina da haɗari ƙwarai. Saboda haka gaskiya in dai mutum zai samu wani aikin gara ya yi. In kawai samu kanshi a cikin system ɗin, to ya ta bakin ƙoƙarin shi, ya ta bakin ƙoƙarin shi ya ga cewa to shi ɓangaren mai kyau ya yi. Kamar aikin banki, aga shi ma mutum zai samu wani gane ya yi, musamman bankuna na riba. Muna zaune wata irin ƙasa da kafirai da musulmi. In muka bar makafirai aikin gabaki ɗaya, sai su mamaye mu, sai mu sha wahala. To ya za a samu wata maslaha in ta kama musulmi, la haula wala quwwata, sai ya shiga cikin harkar. To ya shiga, amma ya zama da kyakkyawan niyya, ba albashi kawai ya kai shi ba, ba neman kuɗi kawai ya kai shi ba, ba kawai neman buƙatar shiga, a'a, ya shiga ya wakilci musulmi da musulunci. Ba zai ƙoƙari duk abin da ba daidai ba zai shi ba. Musulmi zai shiga cikin aikin custom da irin wannan cewa zan je in wakilci musulmi da musulunci, kuma duk abin da bai dace ba zan yi shi ba, tunda ƙasa ce an haɗa mu zama ciki, mu da wanda ba musulmi ba, ba zan kauce ba duk abin da yake cutar da musulmi ne, to sai zama shi ba kamar sauran ba. Aka ce an yi girgizar ƙasa, luna ta shige ƙasa da gabi da goma guest in. To sai aka ce kuma an ga motar malam wani kuma gehe, bayan an yi girgizar ƙasa kuma ga motar wani akar baka lahu nan, koya aka yi luna, ka san duk wanda ƙasa ta nutse shi a luna ne, kaga shi ya lalace. Ashe shi hizba ne, ya je kawo masu laifi ne, sai girgizar ƙasa ta haɗa su. Kaga abin da ya same su bai samun shi, tunda shi ga abin da ya kai shi. Aka ce an yi girgizar ƙasa na masallaci ya nutse, kai duk wanda ke shi masallaci na gaskiya ya samu dace, masha Allah ya yi daɗin shi. Ashe akwai baron takalmi, ya ce ɗauki takalmi ne shi shi wannan abu shi lalle bai dace ba sam, shi bai tun da sata ya tafi. Duk sauran sallah suka je da karatu aljanna, shi kawai ya te wuta, ko da kamar masallaci ya mutu. Kaga irin wannan ayyuka dole za a samu in har za mu sa 'ya'yanmu su, to mu gyara musu tunaninsu, mu gyara musu niyoyinsu. Ba har kawai ka je ne ka samu ɗaukaka ba wurin nan, ba ka je ne kawai don albashi ba, a ka je har da wakiltar 'yan uwanka musulmi da al'ummarka ta musulunci gaba ɗaya, kuma ba ka jin nauyi ko kunya presentin kanka a matsayin musulmi a wajen. Kuma duk inda ta kama kai magana, ka ga ba daidai ba sai ka yi magana. Inda ba ta magantuwa ne kamar ta haka, amma ranka bai daɗi ba, aƙalla ka san abin da kake wurin, kar ka je makance. Ya Allah ya sa mu dace. To Allah ya taimaka.
Asusu ya
Asusu ya kasa.
Ko lokacin za su
Jama'a, asusun masallaci da muke abin nan na taimakon kai da kai, an ɗan ragwance, an ce ko alaika tawakkalna wa ilayka anabna ilayka al-masir. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والأمن والسلامة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة وتوفنا مسلمين. اللهم إنا نسألك تيسير كل عسير لأن تيسير كل عسير لديك يسير. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Wani dan uwa a yi haƙuri, na rubuta wasiya ma 'ya'yana, na ce aiki biyar kar su yi shi, sana'a biyu kar su yi ta, inda sun samu wani abu su yi. Amma wannan dai ni Ina ba su shawara ko da ana shiga aljanna da wa'annan ayyukan karsu. Abinda na fara rubuta alƙalanci, alƙalanci na fara rubuta. Sai wannan uwa yake ce, to dan me na rubuta alƙalanci? Sai alƙalanci mihina ce ta mutanen kirki, mutanen kirki suke yin alƙalanci. Amma wanda ya san zai tsare yana kusa da shiga aljanna, wanda ya san yana da rauni kashe fara. Da hanya ce wadda ake shiga wutar da sauri da sauri, yanzu a kurɗata tana da wahala nan da nan, darjewan na ta yawa akan tsayuwan, darjewan ta fi yawa akan tsayuwan. Shi yasa na kawo wannan. Amma mutane bakwai da Allah ke ma inuwa da ba inuwa ta tashi, ai alƙalan ne farko. Sab'atun yuzilluhumullahu yawm.